Idan kana da wani buƙata wanda kake so Allah ya amsa ma, to insha Allahu yau ga sirri wanda kana yin wannan sirri, insha Allahu ba da daɗewa ba za ka ji albishir akan wannan buƙata taka, Allah ya biya ma alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الكواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وآله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونسيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. ‘Ya'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. In yau ne farkon haɗuwanmu da kai, kar a manta da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare da kai, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Yau mun zo muku da wannan fa'ida na wannan suna, suna mai girma, sunan Allah Ar-Rahman. Wannan suna yana da girma, yana da tasiri, kuma yana da asirarai daban-daban masu abin ban mamaki, wanda sai dai kawai wanda mutum ya haɗu da shi ko kuma ya ji. Wannan sirri ana yi ne ranar Juma'a na wannan babban suna na Allah, sunan Allah Ar-Rahman, wanda saboda girma na wannan suna Allah ya keɓance sura guda da suna Suratul Rahman. Suratul Rahman. To wannan suna yana da asiraru. To duk wanda yake da wata buƙata akan Allah ya ɗaura shi akan azzalumai ne, ko kuma yana da wata muƙabala, ma'ana yana da wata interview ko kuma wani gasa ne a gaban shi yake so Allah ya bashi sa'a, ko interview akan wani da duk dai kowane irin interview ko da jarabawa ce ma mutum yake da ita, to yau fa ga sirri wanda insha Allahu in kai wannan sirri ba za ka taɓa ganin ba haka ba, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan sirri ana yi ne ranar Juma'a, ranar Juma'a bayan sallar la'asar, ranar Juma'a bayan sallar la'asar ake so mutum ya kasance cikin alwala da tsarki, alwala kuma ya fuskanci alƙibla. To yadda wannan sirri yake, kamar yadda na fara bayani, salatin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam da kowace irin siga ta salati mutum zai yi, ba a ce ga irin salatin da zai yi ba, amma adadin ne ake so ya cika. Adadin ne akwai sirri. Duk lokacin da aka kawo aka ba wa mutum adadi, to wannan sirri akwai sirri matuƙa mai ƙarfi a wannan adadi. To adadin shine ƙafa 132 na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kowace siga na salati mutum ya ga zai yafi mai sauƙi. Ana so dai kawai ka cika adadin 132. 132 ranar Juma'a bayan la'asar zuwa Maghrib. Sannan istighfari, shi ma a istighfarin da kowane siga na istighfari adadin ne ake so mutum ya cika. Istighfari ƙafa 70, astaghfirullah kowane irin siga ƙafa 100, ai ƙafa 70, afwan, istighfari ƙafa 70. Ba sai ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman ƙafa 298, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman ƙafa 298, ƙafa 298. To mutum yana gama wannan mubasharatan sai sujada ga Allah. Mutum yana gamawa mubasharatan sai sujada ga Allah, to sai fa ya faɗi Ya baje kolin shi tsakanin shi da ubangijin shi akan buƙatar da yake so Allah ya biya mai wannan buƙata tashi. Kuɗi ne kake so Allah ya baka, kake buƙatar wasu kuɗi, ko kuma da duk dai buƙatar da kake, cikin ƙanƙanin lokaci alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka ji albishir na biyan wannan buƙata naka. Sannan shawara, a kullum muka kawo abu na jalabi, muna ba da shawara akan istighfari. Wato shi shaiɗan kullum yana jan mutane ne zuwa ga talauci. Eh, shi shaiɗan kullum yana jan mutane ne zuwa ga talauci. Sannan ba abin da yake toshe har hanyoyi na jalabi, yake hana su tasiri, yake hana jalabi tasiri ga mutum, shine ya saɓa wa Allah. Saɓa ma Allah yana da tasiri wajen toshe hanyoyin jalabi. Shi yasa Allah ma ya faɗa Alƙur'ani, ash-shaytanu izkumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. To ka gani, shaiɗan kullum zai janyo ka ne fa ka saɓa ma Allah. To wannan saɓa ma Allah zai janyo ka ne, ya kaman kana inviting talauci ne, kana inviting ma kanka talauci, wato kana gayyato talauci zuwa gare ka. Shine saɓon Allah. Shi yasa muke ƙarfafawa wajen istighfari, dan istighfari yana da tasiri matuƙa mai ƙarfi. Istighfari na da tasiri wajen ƙarfin jalabi gaskiya. Shi yasa duk wanda ya riƙi istighfari ba abin da zai nema ya rasa komai. Shi yasa in kana da wani babban aiki da kake so na samun wasu, duk lokacin ma da ka ji an baka wani sirri, aka ce ma wannan sirri babba na manyan samun manya-manyan kuɗaɗe ne, to insha Allahu a bisa shawara da zan iya ba mutum, zan iya ba mu shine mutum ya samu kafin ya fara wannan aiki ya zauna ya yi istighfari sosai, sannan ya hasbunallahu kafin ya fara wannan aiki. Sannan akwai adadin da ake yi na istighfari in kana so ma ka yi aiki ƙafa 124,000 adadin annabawa. To insha Allahu in dai ka yi wannan, to insha Allahu fa duk irin abin da ka tunkara insha Allahu za ka samu meshi fiye da yadda ma kake tunani, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To koyaushe dai muna ƙarfafawa akan maganar istighfari da yawan neman dafa'i, da yawan neman dafa'i insha Allahu alfarma Annabi, ta haka ne za mu dace. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.